Ofis ɗin Ahmad.
Ke ma me kake ofis ɗin Ahmad?
Mijin ƙawata ne.
Mijin ƙawarki kika ce, ba mijinki ba, don haka baki da hurumin tambaya ta.
Ina da hurumin tuhumanki domin ni na haɗa ki da ita. Har ta baki aiki, kuma kin gama aikin har ta biya ki, me kike a ofis ɗin mijinta?
Aiki mana, kin mance ya ɗauke ni aiki ne a matsayin sakatariyarsa?
Har kin manta yarjejeniyar da muka yi da ni da ke da ita?
Na sauya ra'ayi ne kawai. Domin rayuwa kasuwar buƙata ce.
Me kike nufi?
Ke, bari in fito miki a mutum. Ni ma na kamu da soyayyar Ahmad. Kuma ni ma aurensa nake so na yi kamar dai ke. Don haka ni da ke jirgi ɗaya ne ya ɗebo mu.
Baki isa ba wallahi. Domin zaren ba kalan yadin ba ne. Ke kin manta wace ce ke? Sai da kika gama yawon tazubar ɗin da yawon karuwancin naki, shi ne kike son mutumin kirki ya aure ki?
To ai ko mutumin banza yana son na kirki. Kamar dai ke, ai ba mutuniyar kirki ba ce, har gara ni ma. Sannan kuma ke da matarsa ne kawai kuka san ni ba mutuniyar kirki ba ce, domin shi bai sani ba. Hasali ma kallon mutuniyar kirki yake mu.
To ki kwana da shirin cewa za mu tona miki asiri wallahi. Ya san cewa ke kura ce da fatar akuya.
Za mu tona wa juna asiri ne ko kun manta naku sirrin da yake tafin hannuna. Na san baki manta ba. Ina so kuma ki tuna da ni da Musa ce ke sabo. Dan sai dai mu yi tone-tone a yi taɓare. Kowa ya rasa da ni da ke da matar tasa.
What the hell?